To masu kallon mu, wallahi dai a yau wannan rana dai Gurmaɗa fa Allah dai ya kiyaye. Dan fa jaruman dai ko da ke dai dan ba ne, dan baɗan akuya ne. Bayan da baya iya juyawa. To yanzu ga za yi da Mamman, Autan Mamman da shi da Bagon kuma Mai Bulala, za mu gani yadda wannan dambe zai yi musu. Insha Allah. To ga mana tsakanin Bagon Mai Bulala da Autan Mamman. Ba mu sani ba Bagon Mai Bulala zai ɗaukar musu fansa, zai ɗaukar wa Gurmaɗa fansa, ko kuma shi ma zai bulayi. To Allah dai kiyaye, ga dai damban nan. Mu da 'yan kallo ne wallahi, ga dai damban nan. Autan Mamman dai shine mai farin wando daga ɓangaren Jamus. Bago Mai Bulala shine mai bakin wando daga ɓangaren Gurmaɗa. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Wallahi ga dai damban nan.
Wallahi ga damban nan, yau duk damban da ake baya daɗewa ake faɗuwa. Don haka ku ba na kuka ne ba ta lokaci Musa ya tsintuwa.
Jama'a, wani ya da 'ya'yan makullan shi ɗaya ne da babba da ƙarami, in ya zo yana cigiya ga gurgu. Dama yanzu duk kayan tsintuwa gurgu ake kawo.
Ai a hannunka muka gani. A hannunka aka gani, Musa.
To wallahi ga dai damban nan. Mun ga Bago Mai Bulala fa.
Allah ya ta saurara.
Ta. To ga fa Autan Mamman nan kwata-kwatansa sun kirawo shi. Sun kirawo shi. To ga Mustapha nan yana ba shi Texas, yana ga yadda ya kamata ya yi kamar yadda kuke kallo. To. To wallahi ga dai damban nan an dawo turmi na biyu. Kamar yadda kuke kallo a wannan guri, lafari ya kuma busawa. Autan Mamman. Autan Mamman shine mai farin wando, Bago Mai Bulala. Bago Mai Bulala shine mai wato wando kamar yadda kuke kallo baki daga ɓangaren Gurmaɗa. Wallahi ga dai damban nan.
Allah ka ba mai rabo sa'a. Godiya ba gida kamar nan wata. Abu baba Abu. Dan Sani baba.
La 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 la. Wallahi Autan Mamman ya rarrako shi har baya kusa da mu. Amma gashi nan.
Baban Umar. Na Abdulaziz Yari. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan. Wallahi gashi nan ana yi. Gashi nan dai Bago Mai Bulala. Wallahi neman shigowa yake. Autan Mamman neman tara shi yake. Shi kuma neman shigowa yake. Ga dai damban nan. La ilaha illallah. Wallahi ya shigo fa. Na ga da alama ya ma kullewa Autan Mamman kamar dai ciki haka. Amma wallahi Autan Mamman ya ɗauke. Ga dai damban nan. La ilaha illallah. Wallahi gashi nan. Bago Mai Bulala, Bago Mai Bulala. Wallahi ya raka shi ma Autan Mamman har baya. Bago Mai Bulala dai yayi ƙoƙari a wannan lokaci. Gaskiya ne. Wallahi Allah ya raka Autan Mamman har baya shi ma. Wato ya kwato Gurmaɗa 'yancin su. A nan a gurin Autan Mamman dai ya ɗan raka shi baya, amma dai a ga dai damban nan za a koma turmin ƙarshe. Za mu ga yadda wannan wasa zai kasance a wannan lokaci. Gaskiya dai ya yi ƙoƙari kan a duk wanda ya ƙoƙari a yaba masa. A kamar dai ya fi sauran Gurmaɗan ƙoƙari a wannan lokaci. Gashi nan.
Turmi ɗaya sai gobe Allah kai mu, turmi ɗaya. Gobe idan Allah kai mu, haka za a sake rumulmuka dambe. Da haka kowa ya kwanda shiri wallahi. Za mu juya gobe Autan Ɗan Bunza Bahagon Mai Bulala wannan da ake damban da shi. Autan Mamman da shi da Ƙarfe Shagon Yelo ɗan su. Mai Bulala da shi da Bahagon 'Yan Sanda, da haka kowa ya kwanda shiri.
To wallahi ga dai damban nan an dawo turmin ƙarshe. Wallahi ga komai zai iya faruwa a wannan damban. Wallahi gashi nan.
Wallahi gobe Mustapha ɗan Shago, Sama'ila Shagon Alabo, gobe idan Allah kai mu. Kudu da ina? A sai dai ka faɗa a ji.
Kudu da gurin haɗe inda ba su da maza.
To kun ji abin da wani bakin bahari ya ce. Ni ba a baki na ba. Ramadan kuma a gobe Allah kai mu. Bayan dai godiya. Dogon mali kula bai sai mun ƙara gane wani.
Sanda ake haɗa gura madan.
Hatsari ne don komai zai iya faruwa.
Ka kula da su, ba dan bana na wasa ba, ka kama jikinka domin arewa kowa gura ma da barna. Wallahi gura ma da cikin haushi suke, kada su wuce a kanka. Ka kama jikinka, ka kama jikinka. Gobe idan Allah ya kai mu Ramadan yana yin godiya, in yayi jama'a godiya, to da shi da dogon mali kwalabe za su fita raini mu gani. Wai Allah, autan kudawa, autan kudawa, autan kugiya, ka daura hannunka. Ina wanda yake babu autan nan. Maganar yaro ya dinga damun mu ba a haɗa masa gamba ba. Ne duk yaron da yake so idan bai fito da wuri, in baka fito da wuri ba, wallahi manya suna fitowa don ban yara ya kare. Muna ga muku. Turmi da ba zai yi ba.
Wallahi dai ga damban nan kowa ya ji kowa dai kewaye kewaye ake.
Kowa ya ji kowa, in ba sa'a ba haka nan za a tashi. Wallahi kowa ya ji kowa. Kowa ya ji kowa dan lura uba ƙarfe da ƙarfe ne an gagara wuta ta tashi. Kaga sai ai tarko tarke, an yi tarke tarke. Gobe idan Allah ya kai mu haka za mu juya a fafata manyan-manyan dambe kamar yadda jama'a suke ba da haɗin kai. Kun kula a wannan sati gaba ɗaya babu Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, don ba ake yi a kowace rana 'yan kallo. Muna godiya da irin yadda ake ba da haɗin kai, illa abin da muke so a ci gaba da haƙuri.
To wallahi dai ga wannan dambe maybe fa ba za su buga ba sakamakon kowa ya ji wa kowa.
A yi haƙuri an samu kuskure, kada a riƙa a yi haƙuri saboda wasa haka yake, dole ne a samu akasi wata rana, a yi haƙuri. To autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala, kowa da ɗibin kowa, kowa ya ji kowa, in ba sa'a ba Allah sai wanda zai yi bugu, kowa na kallon kowa, amma da ya bisa alamu autan Mamman ya sa Bahagon Mai Bulala ta ɓangaren Gurmada ya maƙale shi a lungu. Ga shi nan dai iri yadda abu yake, mu ga yadda za a kwashe tsakanin autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala. Wannan dambe akwai hatsari a cikinsa, wallahi kowa ya kama cikinsa, Allah sai wanda ya tashi, amma ga shi na autan Mamman na motsawa kamar ya tashi.
To masu kallon mu, ga dai wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Wato a mai bulala daga ɓangaren Gurma da shine mai dogon wando baki, mai bulalan kansa da shi da autan dan Bunza. Wallahi ga dai damban nan. La ilaha illallah, billahi lazi ya ba autan dan Bunza da naushi. Autan dan Bunza.
Kan bura uban nan za a yi barna yanzu yanzu. Wai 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 wai, ni na san wannan dambe ba tana gama lafiya yanzu, ba ta taso ba, ba magana diro wani ne zai kasa yanzu yanzu nan. Yanzu na kaji ana kayan kayan kayan, yanzu na kaji ihu don wani tsakanin autan dan Bunza da shi da Mai Bulala a yau da ake ado na Ramadan. Mai Bulala ya yi kayan kafa, ya yi kayan kafa, amma autan dan Bunza ya janye. Ga shi da kowa na dubin kowa, shi autan dan Bunza yana dubin ba wani irin nan ba ne wannan auta, kana ganin wani irin nan ba ne ake ma an ba ka zuba ido. Barkan Mai Bulala, wannan dambe ya wuce da nake tunani. Ka kama jikinka, autan dan Bunza, kama jikinka don na san wannan dambe ba ta gamawa ai shi ba ba ga shi nan.
Ha. Alƙalin wasa ya ba da kisa. To, a wannan kisa dai a alƙalin wasa ya ba da shi, ya ce kisa ne kamar yadda kuke kallo. Amma ga gurin matsacin dai na ga suna yin zagi haka a baya, wasu bota suna ci kamar ma sun fara jero biyu a wata, sun fara jifan biyu wata, suna cewa wai ba su yadda ba kisa ba ne ba. To Femi an fara jifansa da ruwa kamar yadda kuke kallo. Kudawa ma ga irin suna jifa tafiya wata suna wannan ba kisa ba ne. A to gashi nan dai ga gora kawai nan ma ya shigo zai zagi zai daki Femi kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To duk dai Allah dai ya kiyaye dai wannan abu dai a wasa ne ba wani abu ba. A ya kamata a ce a bar jifa da Allah saboda wasa ne. A wannan dai abu dai da ya faru, a mutane dai gashi nan wasu na ganin kamar lafari bai musu adalci ba a wannan lokaci. Suna ganin kamar a watan ɗan banza Turai yayi kuma lafari ya ba da kisa. To ai can dai ana ba sa haƙuri a wannan lokaci, ana cewa su koma. Ga lafari nan ana ta jiho shi da ruwa, kudawa ma jifa suke suna kishin gura maɗa. Dama dai alamun to ga alamun maja ce a wannan lokaci kamar yadda Da kuke kallo a wannan lokaci. To sai da Allah kiyaye, sai da ta haƙuri ba. Ko dai a to masu kallon mu ga dai na mana za a take tsakanin bakon shagon 'yan sanda da Jambiro, wato Yelo Dan Suru kenan, shagon Yelo Dan Suru. To ga dai bakon 'yan sanda nan yana kewaya shi, shi kuma gashi yana addu'a a wannan fili. Za mu gani yadda wannan wasa zai kasance tsakanin bakon shagon 'yan sanda da Jambiro, wato shagon Yelo Dan Suru kenan, gashi nan. To ya gama addu'a, ga nan ya dafa shi. To masu kallon mu ga dai damban nan tsakanin bahagon shagon 'yan sanda, wato da shi da wato a ainihin Jambiro shagon Yalo Dan Suru. Wallahi wannan dambe komai zai iya faruwa. La ilaha illallah. Wato shagon Yalo ya fara zunduma da gudu yayi waje a wannan lokaci dai ya babu 'yan sanda. To shagon Yalo ba ya kasa tsayawa. Ta. Eh, adaba. Da bakon shagon 'yan sanda ya buge shi kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To yau ma dai an yi wa Gurma da kisa biyu, ko da ke dai ɗaya ana complain, ana cewa tura ne. To masu kallo, ga da mana tsakanin Mai Bulala ya dawo da shi da Mustapha Dan Shago. Wallahi ga dai da mana. Wato shine wanda suke damba da autan Dan Manza yanzu yanzu, wanda ana cewa auta ture shi yayi a damban, amma yanzu ga shi nan dai lafari tun da ya riga ba da kisa shikenan, amma ga dai damban nan. To wallahi ga dai damban nan, Mai Bulala dai ya tsaya ya nutsu cas. Mustapha Dan Shago shi ma gashi nan. Wallahi ga dai damban nan, Mai Bulala ya nutsu fa, wallahi ya nutsu cak. Wallahi ya faɗa masa gaba, Mustapha ya ƙara musu wallahi. Ah, wallahi Mustapha ya bige shi. Subhanallahi. Yau dai Gurma da fa wallahi an kuma sawo sa gaba, Allah ya kiyaye. Yau dai Bago Mai Bulala an masa kisa biyu kenan, za mu ce da wancan da wannan. To dai Allah ya kiyaye, wallahi yau Gurma da ma an kuma sa sa gaba. Sai dai Allah ya kiyaye. Ga tawa yau ana mata liƙi, wato tawa tana kuka ana mata liƙi. To yau ga tawa ana mata liƙi, Jamusawa sun riƙe tawa sun mata liƙi. Tawa ta gudu, wallahi ga tawa can ta gudu, ga tawa ta gudu, subhanallahi. Tawa ta fita daga gidan dambe, wallahi ga tawa can, tawa ta.
Sa gyara, subhanallahi. Shikenan, wallahi tawa ta gudu yau, Jamus ma sun kuma maimaita musu, Allah ya kiyaye. To ga autan Mamman nan ya taso. To ga dai muna tsakanin Bagon Autan Mamman wato da shi da Bin Sama'ila. Bin Sama'ila da yaro ne mai tashe daga ɓangare na wato kudu, a Bagon Autan Mamman shi ma yaro ne mai tashe daga ɓangaren Jamus. Wato dai wannan dambe wallahi sai an tashi, kamar inda nake muku bayani a wannan lokaci. Ku zira ido ku gani, ni na san wannan damben sai an tashi, wallahi komai zai iya faruwa, saboda shi ainihi a wato Bin Sama'ila yaro ne mara tsoro, shi ma Bagon Autan Mamman yaro ne mara tsoro. Yau sai dai ku yi a haƙuri ba. Masu kallo, ga dai lamban nan. To ga dai lamban nan. To ga dai lamban nan. Wallahi kamar yadda kuke kallo. La ilaha illallah. To na rantse da girman Allah kamar yadda kuke kallo. To wannan dan bare sai an tashi. Dan na ga min Sama'ila wallahi ya zaburo kuma ya kai duka. To ga dai lamban nan.
Mai bulala ya daure dan ba za mu shiga na manya ko. Bayan wannan damban na akwai dan Bunza da mai bulala, sai Bahagon 'yan sanda shagon yalo ɗan su. Bayan shi autan Mamman Bahagon mai bulala shi ne damban da yake kan gaba yanzu tukunna wa'annan guda uku. Kai biyu Sama'ila ne.
Duk bakin ciki ka ƙarfe shi da saura, wallahi sai na kewaya da yaran nan. Wallahi duk bakin cikin ka sai na kewaya da
500 biyar ake saukewa ba kana ga mata ma suna liƙa 500 biyar ka tafi kewayawa. To tafi ka saba haka kake yin taka maula sai ka dawo. Na ga za a rufe da shi shine wasu ya kewaya. Wannan shi ne ba wa wata Mamman.
Wallahi an daɗe lamban, kowa ya kai duka daidai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Wallahi Allah ga dai lamban nan. Wallahi Bin Sama'ila ya gote yake. Bagon Autan Mamman shi ma yaro ne mai kyau.
Gashi nan kowa yana dubin inda zai buga ya samu dan uwansa ya faɗi da wani ya yi kwance yanzu kaji ana ihu sai kuɗi a biyu ya taho wannan kai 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 wannan dambe lalle dambe ne mai kyau. Kowa na dibin kowa, kowa na dibin kowa ya ga wannan wallahi tsoron tsoro suke, kowa tsoron kowa yake. Bari mu gani wane ne wanda zai fara tashi. Ya gani babu alkan mai ya tafi ne ba amma bai samu ba. Biyu Sama'ila ya canye gashi nan dai da zarar sun karasa wannan shi ke nan sai ka busa alƙalin wasa. Mai bulala ya shigo, a wata nan zai shigo. Bayan su kuma bago yan sanda shirya, shagon yalo ɗan turu ya shirya, sannan bagon mai bulala da kansa shi ma ya shirya, sai kuma autan Mamman shi ne damba na uku a wannan rana. Don haka ga damban nan kowa na neman kowa, kowa na dibi ne ga ina zai bi gidan uwansa. Gashi nan an taka damban, gashi nan dai damban na guda ya musu ɗan shago ne a kan layi.
Gashi nan dai.
Ya same ka Kano ni ya kamata ka nuna masa kana nan Kano.
Oyo Allah na. Jinin Sama'ila ana dai raka shi waje a hankali.
Gashi nan dai kowa na dubin kowa na duba ya ga ina zai buga, amma dai wannan dambana ku ya so ba ni kunya saboda gidan ya ce ba za a kawo yanzu ba, wani zai faɗi kasa.
Oyo Allah.
Ba mu autan Mamman, autan Mamman na tsaye, kai kuma duka ya na tsaye. Kai Allah, kasan ba hago in ya diba ya tafi hannu, in bai samu ba shi kenan, in ya safi ya haɗe. To gashi nan dai shi biyun ya ƙi neman damban, ba hagon ne kawai yake na shi ƙoƙari, amma shi biyun ya riga ya noke, ba ma ya neman damban kwata-kwata. Gashi nan dai muna gani wannan damban nasu da dukkan alamu duro za a yi. Gashi nan dai an daura mai bulala, to shi kenan alƙalin wasa a busa wannan dambe, autan damben zai shigo fili. Waziri, ina waziri?
So masu kallon mu, ga dambe tsakanin Gurmaɗa da Garko Bagon Musa. La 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 la, wallahi wannan dambe. Yau fa Gurmaɗa, wallahi yau Gurmaɗa da zafinsa a cikin wannan filin. Shagon canji daga ɓangaren Gurmaɗa shine mai dogon wando. La ilaha illallah, dan Gurmaɗa ya ji masifa ya fita bayan fili da gudu.